Ranar alkiyama. Me kallo? Ma'ana ba su ba rahamar Allah. Ai idan Allah ya kalle ka, ka samu jin kai, ka samu rahama. Ai Allah baya kallon su, ba su ba rahamar Allah. Isnani la yanzuru ilaihima yawmal qiyama. Mutane guda biyu Allah ta'ala baya dubin su, ba zai kalle su ba kallo na rahama na jin kai a ranar alkiyama. Ai yana ganin su, ba inda suke da a ce Allah baya ganin su, amma kallo gani na jin kai a tausaya musu na rahamar Allah ba su ba shi. Na farko ya ce qadi'ur rahimi, mai yanke zumunta, wanda ya san akwai ɗan uwansa a gari, akwai ‘'yar uwarsa a gari, akwai danginsa a gari, baya ziyararsu, baya zumunci. Kuma ga zumuncin nan yanzu da yawa. Wani lokaci idan za ka kashe kuɗi mai ga zumuncin waya. Waya wannan wani sai ya ji ka kira ya ji daɗi. Wane ya tuna da na ga hanyoyin ne yanzu sai a hankali kaza, ya sa na ɗaga waya na ce bari in kira in zumuncin nan da Allah ya yafe mu. Allah mun gode, mun gode. Kuma akwai babban zumunci, turo account. Allah ya saka da yi. Babban zumunci kenan, sai a haɗa ma da addu'a ko? Allah ka yafe mana. Sai ya ce ƙa'i'ur rahim, mai yanke zumunta. Na biyu ya ce wa jaru su'i, da mugun makwabci. Kaga wancan hadisin na makwabci, kuma mugun makwabci, makwabcin da ke cuta ma, makwabcin da baya son ganin alkhairi tare da kai, makwabcin da baya so ya ga kasa sabon riga, makwabcin da yake so ya ji gidanka ana bala'i, makwabcin da yake so ya ga ka haɗa haɗari ko musiba, makwabcin da ke son ya ji cewa gidanka ba a abinci, makwabcin da ke so a ce ai wane yanzu ya karye, ai yanzu abubuwan shi sun tsaya, makwabcin da yake bakin ciki ya ga ai maka alkhairi. Allah ya tsirar da mu ya kare mu. Jarusu. Rawahu Dailami an Anas. Hadisi mu na ƙarshe wanda za mu kwana a kansa, shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa isnani yakrahuhuma ibn adama, yakrahu al-mauta wal mautu khairun lahu min al-fitna, wa yakrahu qillata al-mali wa qillatu al-mali aqallu lil hisabi. Rawahu Ahmad an Mahmud bin Labid. Shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa isna.